To musamman 'yan gwagwarmaya na ƙoƙarin tabbatar da addinin Musulunci, mu yi amfani da wannan dama wajen tsara karatuttuka na Alƙur'ani, tafsirin Alƙur'ani, tafsiri kuma mai ruhi, wanda za a fitar da ma'anar abin da Allah Ta'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani, sannan a fidda darussa da suke ciki. In ƙissoshi ne a karanta su, a san me aka wa'azantu da shi, me kuma aka amfana da shi daga cikin abin da aka karanta na ƙissoshin Alƙur'ani, ko kuma faɗakarwa, ko kuma hukunce-hukunce ko makamantan haka. Dole ne duk inda muke ƙoƙarin tafsirin Alƙur'ani mu ga cewa mun tsaya, mun tsayi sosai domin fito da al'amuran da za su amfanar da al'ummar musulmi, su ƙara musu fahimta ta addinin Musulunci a cikin karatuttukan da za mu gabatar. Ba tafsirin Alƙur'ani ba kawai, so da yawa waɗansu guraren za ga cewa 'yan uwanmu abin da suke ƙoƙarin yi a karanta littattafai na hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko wasu littattafai da suke ba da irshadi da suke ƙara ɗaukaka tarbiyya da abin da ya kama da haka. To kowanne dai muka saka za mu yi, ya kamata ya kasance cewa an yi shi ta yadda za a amfanar da al'umma musulma a cikin wayannan kwanaki na Ramadan. Harkar infaki da ciyarwa da tallafawa raunana a cikin watan Ramadan wani abu ne wanda muke buƙatar 'yan uwa duk inda muke mu yi ƙoƙarin kafa wannan asasi ta hanyar haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakaninmu da al'umman musulmi da muke rayuwa guri guda. Ba za mu ce dole tabarru'at ɗin hannun 'yan uwa kullum za a yi amfani da su wajen infaki ga al'umma ba. A'a, duk wanda ya yarda cikin al'umman musulmi zai kawo tabarru'at ɗinsa a haɗa guri guda a ciyar da kowaye daga cikin addini, daga cikin musulmi, to wannan zai zama alkhairinsa yana da yawa matuƙa da gaske. Shi yasa kake ganin cewa a wannan watan Ramadan ɗin akwai abin da muke kiransa ihya, ko kuma wato bunƙasa ayyukan da masallaci ya kamata ya tsayu da shi. Masallatanmu, bayan ayyuka na ibada na tarawihi, bayan ayyuka na karatun Alkur'ani, bayan ayyuka da suka shafi ibadu, to muna da buƙatar ya kasance masallatan nan ko kuma majalisan da 'yan uwa suke haɗuwa an yi amfani da su wajen motsa kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin 'yan uwa. Muna da buƙata ya zamanto kamar yadda ake yi wa 'yan uwa maza karatu na Alƙur'ani ko na hadisai ko kuma halƙoƙi na karatun Alƙur'ani ga waɗanda suke so su koyi karatun Alƙur'ani ko su san wata sura ko su haddace ta, to ya kasance an yawaita su da kyau da kyau, kamar yadda muke fatan ɓangaren mata bai kamata a bar shi a baya ba. Ya kamata ne ya kasance suna da wurin da suke haɗuwa a wata rana daga cikin ranaku a cikin masallatan da muke kulawa da su. Hakanan ɓangaren ɗalibanmu, hakanan ɓangaren ƙananan yaranmu, dole ne ya kasance mun yi ƙoƙari mun samar da musabaƙoƙi na Alƙur'ani da na karatun hadisi da na karatun fiqhu, domin ya kasance cewa an saka wa 'ya'yanmu nishaɗi na abubuwan da suka shafi karance-karancen addinin Musulunci a cikin watan Ramadan. So da yawa za ka ga cewa idan kai manya tafsiri, kai wa mata tafsiri, to ƙananan yara za ka ga cewa su kai musu musabaka ta karatun Alƙur'ani, kai musu musabaka ta sira ko wani abu makamancin haka, to zai zamanto cewa ya fi nishaɗantar da su, Ya kuma fi ba su darussukan da ya kamata a ce a abin. Saboda haka ya kamata kowane ɓangare daga cikin wayannan ɓangarori ya kasance cewa sun tsaya da daurinsu. Haka abin da ya shafi buɗe baki yana da matuƙar muhimmanci ya kasance 'yan uwanmu duk inda muke, kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin 'yan uwa, ya kasance cewa suna da buɗe bakin nan da za a gabatar da shi, gwargwadon kuma irin shirin da 'yan uwa suka yi da haɗa hannu da shauran al'ummar musulmi, to gwargwadon iyakar amfanin da zai wanzu kenan a cikin al'umma. A cikin wannan wata na Ramadan, ƙoƙarin da muke na raya masallatai ko kuma gudunmawar masallaci, za mu haɗa shi ne da wata manufa babba daga cikin manufar da addinin Musulunci ke koyar da mu. Wannan manufa ita ce neman dacewa da daren Lailatul Qadri. Dan darasi ne mai faɗi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kwaɗaita da sahabbansa, yana nusar da iyalansa abin da ya kamata su tsayi da shi a dararen da ake zaton cewa za a sami wannan dare na Lailatul Qadr, wanda yake ba wata al'umma da Allah ta'ala ya bata wannan dare sai al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi sa ma manzo Allah sallama ya nuna cewa a nemi daren, a neme shi, neman sa ake, kuma Allah ya ɓoye shi musamman a cikin goman ƙarshe na Ramadan, goman ƙarshe na Ramadan. Kuma darussuka sun nuna cewa ya kamata an neme shi a cikin mara, ma'ana a neme shi a cikin 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29. Wannan shine mara.